Ya ce a sama ne arzikinku yake kuma yake zuwa, wa ma tu'aduna, da abin da aka yi muku alkawari. Fa wa rabbis sama'i wal ardi, Allah ce na rantse da ubangijin sammai da ƙasai. Wa kenan? Allah. Allah yana rantsuwa da kanshi. Fa wa rabbis sama'i wal ard, Allah ce na rantse da ubangijin sammai da ƙasai, innahu la haqqun, al'amarin kiyama tabbat gaskiya ne, misla ma annakum tantiquna, kamar yadda kuke magana baka shakkun kai kake magana, wallahi haka kiyama za ta tashi ba tare da shakku ba. Yau muna magana da ni da kai, ai baka shakkun kai ne kake magana da ni ko? Allah ta'ala ya ce yanda in kana magana baka shakkun kai kake magana, Allah ya ce haka kiyama za ta tashi. Idan ka ji mutum yana cewa waye je ya gano, zaka ji, duk za mu gani. Wannan ita ce ka'ida. To shine Allah ta'ala ya ce wa fil ardi, a cikin ƙasa. Ƙasan nan ka duba, Allah ta'ala sai ya sanya duwatsu a ciki waɗanda za su hana ƙasa ta motsa, an tami da biku. Amma daga kiyama ta zo kuma dutse sai ya tashi ya cira sama. Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu sun tashi sama, kana tsammanin su a daskare suke, suna tafiya yanda girgije yake tafiya. Ai girgije zaka ga hadari ya haɗu sannan ya baje ko? To haka za dutse ya tashi sama yana yawo sannan sai ya baje, babu shi. An zo dama aikin shi shine ya kafa ƙasa, to lokacin naɗe ƙasa ya zo. Allah ta'ala ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To shine Allah ta'ala ya ce wa fil ardi, a ƙasa akwai ayoyi. A garinku in ka zo nan sai ka ga wai nan kogi ne, ga iyakashi nan, ya aka baya gangarowa nan yake tsayawa kullum. Wani lokaci kuma in Allah ya ga dama sai gangaro, baɗi kuma ya koma can ya zo ya tsaya. Amma wa ya tsera shi a can bai shigo nan ba? Allah ne. Sannan a kogin nan lokacin da zai zo a karo na fari sai a shiga ana neman kifi a rasa. Bayan wani lokaci ba ku ga wanda ya zuba ba, amma kuma sai ku zo ku isko kifi a ciki. Wa ya kawo? Allah. Ka ja ruwa kai noma, ka ja ruwa kai abubuwa da dama, duka wannan daga cikin ƙasa ne. Duwatsu da ke ciki, dabbobi da ke ciki, kai kanka kai rayuwa. Yau sai ɗan adam ya zo hilin shi, ya zo ya nemo engineer, ya zo mishi plan, ya komi da komi, sai a zo banda ma gida da ake har da beni, ɗan adam sai ya zo ya zauna. Amma me ke riƙe da wannan benin? Ƙasa ce. Sannan idan ɗan adam ya ƙare rayuwar shi, yana rasuwa, za a mai wanka, za a zo a sa shi ƙasa. Bayan wani lokaci sai ka ji ana cewa wannan ɓangaren ai an ɗauki shekaru ana iya tonawa, ina ne aka binnewa ne? Ga alamar, amma wallahi in aka tona ba a gani shi. Sai a sake binnewa, an kawo wani mai suna Musa binne. Bayan shekara 20 sai a kawo wani mai suna Ibrahim, sai a zo a binne. Bayan wani lokaci shi ma haka. Har wani lokaci kana ka ji ana cewa wannan makwantan yanzu ya riga ya tsufa, sai ka ji Meri ta ce za a yi lotissement. Ko a garin nan akwai inda gidajen mutane ke asalin shi makwantai ne,